Malam Iliya, shin ka shirya yi wa kotu bayani ko a maida ka wajen 'yan sanda?
Wallahi tallahi ranke daɗe, na rantse da Allah iya gaskiya ta na faɗa miki.
Har yanzu jami'an 'yan sanda na da sauran aiki akan Iliya, domin ya ƙi wa kotu bayani.
Ranke daɗe, ki taimaka mun. Dan Allah dan Annabi kar a maida ni gurinsu.
Kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare Iliya har izuwa ranar da gaskiya za ta yi halinta. Kotu tana buƙatar Badar Abubakar da ya fito gabanta ya ba da shaida. Amma kafin sannan, ko lauyan waɗanda ake tuhuma yana da abin faɗa?
Ya mai girma mai shari'a, a halin yanzu ba ni da abin da zan faɗa a yanzu. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Kotu tana neman Badaru da ya fito gabanta ya ba da shaida.
Ya mai girma mai shari'a, tare muka shigo wannan kotu da ni da Badaru, sai dai ban sani ba ko akwai wani uzuri da ya sa shi ya fita.
Kotu ta ba jami'an tsaro dama da su binciki Iliya kuma su tabbatar da sun gabatar da musabbabin abin da ya yi sanadiyar mutuwar Mubina a zama na gaba.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta ɗage wannan shari'a zuwa nan gaba domin mu samu damar gudanar da bincike akan rashin zuwan Inspector Halima, domin har yanzu ba a samu wayarta ba.
Sakamakon rashin bayyanan jami'an 'yan sanda a kotu da wasu kuma hujjoji da kotu take buƙata, wannan kotu ta ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa 3 ga watan Afrilun da za mu shiga.